Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ababen al'ajabi ba sa karewa a cikin wannan duniya. Mun samu bidiyon wani bawan Allah da ake zargin ya ɗaure matansa na aure kuma yana tsafi da su. Lallai duniya ta zo ƙarshe.
Ya kunci ba.
To yanzu dai ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu fara sa muku bidiyon su matan nashi, inda za ku ji yadda abin ya kasance daga bakin su a yayin da 'yan jarida suke musu tambayoyi. Daga baya kuma sai mu nuna muku bidiyon shi magidancin, inda shi ma ya amsa tambayoyin 'yan jarida.
Ƙarfe 11 na dare ya ce, "Ku tashi munafukan Allah, amma ku aski." Ya fara yi ma abu ya zama na. Sannan ya sa almakashi ya yanke man gashi na. Mu mun sha ma ko cikin masa ya je kai shi ya shi wa a shi ɗakin shi ya kai shi cikin akwati je saka shi. Sai da 'yan sanda suka je bincike suka hiddo shi, suka ce wannan gashin wa da kitso lahiya lau. Muka ce namu ne aka hiddo shi. Kuma yana samun mutum shi ga idan mu, kuma ya ce mu sa ƙarƙashin mu. Kuma bayan haka nan ya samu irin wannan tsimman, idan ka sadu da matarka, ya ce mu wanki da ruwan toka da toka ta cikin murhu, ya ce mu sha, mu haɗa baya da baya mu sha.
Kun taɓa kai ƙarar shiga iyayenku ko wasu?
Bai ba mu ba da ya bari ta je gidansu.
Wani addini yake yi?
Mu dai gaskiya baya sallah, mu ma ya hana mu yi.
Da me ya daure muku kafa?
Da sarƙa ɗaure mu kafa yake sa mu kwaɗo ya datse, kuma cikin ɗaki ya datse mu, kan tabarma muke kwana. Idan ya ga dama tabarman ma ya ɗauke ta, ya cire mu zan dama suke suke ɗin mu diya an shi mu ya kai ɗakin shi, ya kai ɗakin shi, ya cire mu zanuwa mu da kallabin mu, haka kawai muke kwanciya. Ga sanyi, haka za mu kwanta ƙasa.
Ya taɓa yanke muku farata?
Eh, harce ne yake yankewa, ya sa da gashin gaban shi da na gaban goshin shi ya haɗa ya to ya sanya mu cikin abinci mu ci.
A tsawon wani tsari da kashi? Tsawon wani lokaci?
Fitsari da kashi nan muke yi cikin ɗaki. Kashi da muka ce me za mu yi, wani lokacin ya ce bayan za ku yi ba. Sai idan ya niyya sai ya ce mu tai. Idan ya niyya ya ce mu tai masai. Yana nan tsaye nan gurin, nan gurin za mu ida. Kun magana jinin al'ada, ya ce duk wata suke ta jinin al'ada ƙarshen ta ya zo. Da Allah ya kawo man shi na rasa yadda zan yi. Haka nake samun kayan magi laushin da nake lulluɓa in samu haka, Allah ya taimake ni har na samu na gama shi.
Ashe so ɓarawo ne tunda ya saci kayana.
Yanzu kuma ga bidiyon magidancin, inda shi ma muka ji ta bakinsa akan wannan mummunan al'amari.
Ina da mata biyu.
Me kai aka kawo ka nan wurin?
Na ɗora su chain ne.
Akan me?
Akan ita gudai Hadiza da ake ce ma Hadiza, ta yi karata a police station, wai a kotu Tsagero, inda alkali ya mata hul'i ta daman da sadakina. A nan ta gudu tsawon wata 8 ba ta gidana, tana gidan wata mata ana ce mata uwar daba. Masu haka misali ta kasance har ta je ta biya makawayenta suka ɗauki yara, wanda kes ɗin nan har ya kawo CID aka yi shi, aka zo aka bincika da sa hannuna, Allah ya sa ba sa hannuna. Bayan haka kuma shaye-shaye ba abin da ba ta yi akai. Abin da na sani kenan, mafarki nake sa mace a kafa in zan fita, saboda ya ta hau bango na ta dire ta yi tafiyarta, wanda ko da kotun tsagiyar aka je aka bincika za a tabbatar da wannan, kuma ta zo police station ta zo ta abin ganin haka. To sanadiyar haka ita kuma kamar yadda ko da ɗan namiji aka ce na shan magani tramol ko wani abu, ba abin da shi balle a ci ɗaya mace ce, sai ya zama to suna shan tramol da fari suna sha suna abin ganin. To abin da duka biyun, saboda ita wata 10 kenan, wata 10 a wata sati 10 da aurenta ita wannan. To kaji abin da ke kasancewa.
Tsawon wani lokaci suka yi suna ɗaure?
Tsawon wani lokaci, lokacin da na fita na te unguwa na sama ito Hadiza can, saboda tana hawan bango ta dare ko ina nan ko ban nan ta te harka gabanta.
Me yasa ka kulle gidanka? Me yasa ka kulle gidanka ba wanda ya isa ya shiga duk unguwar sai kai?
Eh to ai irin kai kamar yadda aka faɗa kenan, amma duk mutum na duniya ai ba a ca ba mu shiga gidan shi misali. To amma ga yadda aka faɗa dole mutum ya abun gana haka, ai duk mutum na bai rayuwa sai da jama'a. Yawa.
Can ka ce kun je har kotu miyagun ƙwayoyi akan cewa suna shaye-shaye, ko kai ka gana maka ka ɗaure su haka?
Ni na riga na yi bayani haka, wanda na yi bayanin haka bakin gwargwadon hali a gida da wajen su wanda ke da haƙƙi a kanta, ma'ana iyayenta, amma abu ya ci tura a kai.
An zarge ka da cewa kana azabtar da su ta hanyar sa musu wani tashi a cikin matancinsu da sauransu, da kuma tilasta musu sha wani abu wanda yake da najasa. Ko wannan zargi gaskiya ne?
Gaskiya game da wannan sun faɗa ne, amma magana ce tabbas na san na sa mata shan tsakana da Allah mahalicci, amma game da wannan magana sun riga sun faɗa haka ne. Misali
Shin can baya ka ce kun je har kotu. Me ya sanya lokacin da aka dan samu matsala baka koma inda ka biyo ta farko ba, ko kuma inda aka yi muku shari'a, tunda har an muku huɗu?
Na koma kotu. Lokacin da na koma kotu na je na gaya ma shi malam, lokacin na yi aure, na ce mai malam Hadiza ta dawo, me ka gani Tunda kaga ba gidana take kuma ba gidansu iyayen ta ba. Ya ce to ai magana ce ta auratayya, idan ina son matana zan iya ci gaba zama da ita, in kuma na ga ban iya zama da ita sai mu suware ta abin gana. To abin nan sani kenan.
Baka ga iyayenta ba?
Mun je ga iyayenta.
Me yasa ka ɗaure su a ɗaki guda ɗaya kuma kake amfani da su a lokaci guda?
Eh, magana lokaci guda a ce ana saduwa da mace, wannan sun hidi ne bisa ga wasu sara'ayin su ko wani abu, amma bai wa a ce kana da mata biyu a ce zaka kusance su a lokaci ɗaya.
Me yasa suke yin kashi da fitsari
A wuri guda da ka ɗaure su?
Eh, to wannan dukan wani abu ne wanda shi in abu ya riga ya faru komai zai iya faruwa a kai. Misali Eh, magana duka kamar yadda na hidi na ce an yi kes ɗin nata lokacin da ta suka ɗauki wa'annan yara Jani, garin Jani aka zo aka kes ɗin su, kuma ina ga anan aka kes ɗin su.
Kuma da yake a bayan su fa? Duka bayan su.
Ka dai buge su amma tuntuni.
Yawwa, saboda bugun nan tsakanin Allah tabbas na buge su dan bugu, amma tsohon bugu ne, saboda at least tun cikin damana ne aka yi bugun misali.
Wayyo duniya, ina zaki da mu ne? To Allah da ya kyauta kuma ya kare mu daga sharrin wannan zamani. Amin.
Eh, ina son
Tashar Kundin Shahara.
Ba zan damu nisan.